Sama da mutum miliyan 2.300 ne a yammacin Afirka da Afirka ta tsakiya suka cutu sakamakon ambaliyar ruwa a shekara ta 2024, a cewar ofishin haɗin kan ƙasashe game da lamuran jin ƙai na duniya. Haka zalika sun bayyana cewa sama da mutum 290,000 ne a Najeriya suka rasa gidajensu, wanda a cikin shirye-shiryen da muka gabatar muku an ce adadin ya haura kimanin mutum 300,000. Ƙasashe da dama sun cutu sosai da ambaliyar ruwa. Haka zalika a ƙasashen Turai, ƙasar Poland, Hungary, Austria, Slovakia da sauran ƙasashen Turai da yawa sun cutu da ambaliyar ruwa mafi munin cutuwa a wannan shekarar ta 2024. Domin tattauna game da musibin da Allah subhanahu wataala ke aikowa bayi domin ya jarrabe su, game da yin tsokaci game da ruwan Kamaru wanda aka ce ta sako, wanda ya malalo ake zargin ake jin tsoron zai iya mamayar jihohi da dama a Najeriya. Sheikh Ali Yunus, shahararren malamin addinin Musulunci, limami a masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya a jihar Kano, ya tsokaci game da irin waɗannan musibu, dalilan da suka sa Allah ke aiko su da kuma hanyoyin kuɓuta daga irin waɗannan musibu da suke mamayar duniya, suke barazana ga ƙarewar ɗan adam a ban ƙasa.
Rahamarsa tana girmama a zukatan mummunai yayin da suka ji alkawarin Allah na rahama ga masu da'a da biyayya gare shi. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa falalolinsa masu yawa waɗanda suke ba su da iyaka. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ake jingina wa dukkan alkhairi, ba kuma a jingina masa wani sharri. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, tsira da manta Allah tabbata gare shi da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma masu daraja, da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Baya ka yan uwana, ina muku wasiya da ni kaina a bisa takawa. Ma'anar takawa shine kiyaye dokokin Allah, shine tsoron Allah, shine bin duk abin da Allah ya faɗi da nisantar abin da Allah ya hani. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alkur'ani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga cikin dukkan wani kunci da damuwa. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya zato. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah zai isar masa. Ƴan uwa musulmi, abin da muke gani a waɗannan zamunna na ayoyi kauniya da Allah ta'ala yake nuna mana, ma'ana al'amura da suke faruwa da kaddara wa Ubangiji na ambaliyar ruwa, na wutar daji, na girgizar ƙasa, na duwatsu masu fidda wuta da makamantan waɗannan da suke faruwa. Allah ta'ala ya mana wannan ne don ya nuna mana mu bayi mu koma cikin hayyacinmu, mu tuna da Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi masa godiya a bisa ni'imomin da yi mana, sannan mu tsoraci saba masa, saboda idan Allah ta'ala ya nufi mana azaba babu wanda zai ba mu kariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi bayi waɗanda suke ba sa ɗaukan wa'azi da izina da irin waɗannan. Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard, da yawa Allah yana sanya ayoyi a cikin sammai da ƙasa. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard, da yawa Allah yana sanya ayoyi a cikin sama da ƙasa. Yamurruna alaiha, bayi suna kai kawo suna ganin waɗannan ayoyi, wa hum anha mu'ridun, amma suna kau da kai kamar ba su gani ba. Allah ta'ala yana sanya ayoyi a cikin samaniya, al'amura su kasance waɗanda suke masu ban tsoro, ko a ƙasa, kamar yadda muka buga misali abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce mutane suna wa'azuwa da cewa fa Allah yana gargaɗa su ne domin ya nuna musu isassa su kuma da kasawarsu. Amma sai Allah ya ce yamurruna alaiha, bayi suna ganin waɗannan ayoyi, yau a ce an yi kaza, gobe a ce an yi kaza a waje kaza, amma kawai iya labarin ake ji, shikenan magana ta ƙare. Wa hum anha mu'ridun, amma kamar ba a yi ba, magana ta wuce. Kar ku manta ƴan uwa, ba da jimawa ba, ƴan watanni kaɗan a wannan shekarar aka yi ambaliyar ruwa a ƙasashen Khalij, wajen Dubai da Imarat, abin nan da Oman da makamantan wannan area ɗin, aka yi ambaliyar ruwa da ba a taɓa yin irinta ba a tarihi. In ba ku manta ba, bara an yi ambaliyar ruwa a Saudiya a Jidda, inda ya cinye kusan 1/3 ko rabin garin Jidda, wanda yake duk wanda iga wannan ambaliya ya san lalle akwai wa'azi a cikin wannan, yadda ba a taɓa yin irin haka ba a tarihin wannan waje. Ba iya nan ba, Gurabe da dama, ba kuma iya ambaliyar ruwa ba, a'a, wutar daji da take wata 3, wata 5 a kasa kashe ta a ƙasashe daban-daban. A ƙasar Algeria bara 2023 an yi irin wannan wutar, ko 22, aka yi watanni ana aka kasa kashewa. In ba kuma ta ba, a ƙasar Libya an yi ambaliyar ruwa a wani ɓangare mai tashin hankali. Duk waɗannan yamurruna alaiha, muna jin labari, kuma yanzu ba ma labari ba, muna gani, saboda yanzu duk abin da ya faru muna gani a cikin wayoyinmu. Yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Sai dai a riƙa ba mu labari an yi kaza, mu ce inna lillahi, shikenan, daga nan magana ta wuce, mu ci gaba kamar ba a yi komai ba. Sai Allah yake zargin waɗanda ba sa ɗaukan wa'azi da irin wannan. Kaga da mutane sun ɗaukan wa'azi da sun san cewa waɗancan da Allah ya jarrabe su da wannan ba su kaɗai ne bayi da suke bayan ƙasa ba, kai ma kana zaune a inda hakan ka iya faruwa gare ka. Ka taɓa tunani cewa to in kai ne ka samu kanka a wannan yanayi, ya za ka yi? Yamuruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Mutane in an yi abu shikenan, labarin kawai shikenan. Kuma ambaliyar ruwa ba wai kaɗai a duk sassan duniya, a shekarun nan guda 2 zuwa 3 ba inda ba ambaliyar ruwa dukkan shekaru, kowace shekara, a shekara 3, 4, 5 ɗin nan da suka gabata, kuma wadda suke ambaliyar ruwa mai halakar da mutane, mai lalata dukiya. Yamuruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Mutane suna jin labari, suna gani, amma kamar ba a yi ba. Waɗannan irin gargaɗi da Allah yake na aiko da irin waɗannan kawaris, masihu da bala'o'i daban-daban, yana cikin abin da Allah ya gargaɗi bayi cewa fa idan fa ba ku gyara halayenku ba, ku ci gaba da saɓon Allah, to fa Allah zai iya kama ku a halin kuna kwance cikin dare kuna bacci, ko a halin kuna harkoki a kasuwanninku, Allah ya aiko muku da irin wannan bala'i din. Allah ya nemi muku haka ne dan gargaɗi. Allah ya ce afa amina ahlul qura, shin mutanen da suke alƙaryo, suke garuruwa, sun aminta ne an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, mu aiko da ba'sunmu da ukubarmu da bala'i gare su bayatan, suna kwance suna cikin bacci, wa hum na'imuna, cikin dare. Aw amina ahlul qura, ko mutanen da ke alƙaryu sun aminta ne an ya'tiyahum ba'suna, wato mu aiko da ukubar mu da azabar mu duhan da hantsi, wa hum yal'abun, suna cikin harkoki. Duk sun aminta da cewa wannan ba zai faru ba? To duk wannan Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, ko muna gani cikin ayoyi. Abin da ya faru a Maiduguri na ambaliya, tsakar dare abin ya faru, saboda haka Allah ya so, ba da rana ba, ba ana kasuwanni ana harkoki ba, a'a, da dare ƙarfe 11, ƙarfe 10, 11, 12, ƙarfe 1, 2, 3, duk abin da aka yi aka yi. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Mutane suna bacci, ya zo ya kwashe gidaje, ya kwashe duk abin da zai kwashe cikin wannan dare, ya cinye fiye da 1/3, kusan rabin garin. Bayatan wa hum na'im, mutane suna bacci. Kawai abin da aka waye gari shine suka ji su tsamo tsamo a cikin ruwa. Kaga Allah ya gaya mana ai hakan yana iya faruwa, amma mun taɓa jin ayar, mun taɓa tunawa cewa zai iya faruwa a kanmu? To ai ga ayar ta nuna mana. Ba wai cikin dare kadai ana bacci dan kar ka ɗauka cewa ai a lokacin saboda ka san me yake faruwa ba ne, in ambaliya ta zo ba yadda za ka yi. A'a, Allah zai iya aiko ta da rana, duhan, da hantsi, kana harka, kana kasuwa, kuma ba yadda za ka yi. Abin da ya faru cikin daren haka zai faru da yini. Waɗannan musibu da kuma jarabawa da Allah ta'ala yake aikowa, yana aiko mana ne mu bayi domin wato kamar a ce sanarwa ce gare mu. Dukkanin waɗannan masifu su ne mana magana, magana wacce take ta fili, ma'ana zahiri, abin da ake iya gani a fili, magana wacce take cewa da mu ma a'jazakum ya ahlal ard, kasawar ku ta yawa ya ku mutane a bayan ƙasa, ba ku isa ba, raunin ku yayyawa, ma ad'afakum, ba ku isa ba. In Allah ya nufi kama ku, sai zai kama ku ta hanyar da iso wadda kuma babu yadda za ku yi, dan ya zamo mana wa'azi, dan ya zamo mana izina ga masu hankali, mu yadda da cewa mu kasassu ne. Allah tabaraka wa ta'ala in ya nufe mu da wato wata hukuma da kamawa, babu wanda zai iya ceton mu, babu wanda ba inda za mu fake daga azabar Allah. Wannan wa'azi ne gare mu. Yana daga cikin hikima na irin waɗannan bala'o'i Da Allah yake jarraban bayi bayan gaya mana gazawar mu da kasawar mu, kuma mummunai Allah yana sanya wannan izamo kafara gare su, kamar yadda zuwa cikin hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu al-bala'u bil mu'min, mummuni ba zai gushe ba ana jarraba. La yazalu aka ce, ba wai jarraba ɗaya ake maka ba, ba biyu ba, a'a, la yazalu, in dai kana da imani sai an jarrabe ka. Ma'ana ka zamo kullun cikin shirin jarabawa in dai kai mai imani ne. La yazalu al-mu'minu fi nafsihi al-bala'u, la ma yazalu al-bala'u bil mu'min fi nafsihi. Ana iya jarraba ka akan kanka a rayuwarka, a jarrabe ka da ciwo, a jarrabe ka da accident, a jarrabe ka da kaza da kaza jikinka, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, a'a, ma yazalu aka ce fi nafsihi wa waladi, ko a jarrabe ka cikin 'ya'yanka, cikin zuriyarka, wa mali, ko a jarrabe ka cikin dukiyarka. Ma yazalu aka ce, ba wai so ɗaya ake jarabawa ba, ba so biyu ba, muddin kana da imani jarabawan nan za ta ci gaba da zuwa. Saboda haka zamo akan shiri, dan kar ka ga abu ya zo ka ce anna hadha, yaya, a'a, in dai kana da imani to jarabawa lazima ce gare ka. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake buƙata kawai ka zamo kullun kana kan shiri, duk abin da ya zo na jarabawa ka fuskanci abin da arrida wa taslim, yarda da hukuncin Allah, sallamawa ga Allah, da kuma neman yarda Allah cikin wannan jarabawar. Ma yazalu bala'u bil mu'min, jarabawa ba za ta gushe ba. Mummuni in dai kana da imani to za a jarrabe ka, ba za a gushe ba ana jarraba ka. Fi nafsihi wa waladihi wa mali, jarrabawa a ranka, a dukiyarka, a 'ya'yanka, hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. To ga hikiman jarrabawar, hikimarta har ka gamu da Allah. Ranar da zaka je ka gamu da Allah ka bar duniya, an kankare maka duk wani laifinka. Dama hikimar jarraba kenan. Zai ce jarraba babu daɗi, to amma ai ga hikimar, ka gamu da Allah baka da laifi, saboda kowace jarrabawa kankara ce ga kurakuranka. Daga cikin hikima ta bala'o'i da jarrabawa da ake jarraba bayi shine girmama lada na bawa. Bayan an kankare zanubanka kuma a baka lada. Ya zo a cikin hadisin Imamu At-Tirmidhi da Ibn Majah da wasu malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce inna izam al-jazai ma izam al-bala, girman sakamako na lada yana ne ta'allake, yana rataye da girman jarabawa. Gwargwadon jaraba da aka ma, gwargwadon darajar da za a baka da ladan da zaka samu. Kar ka yi ta cika baki ka ce a mu ai alhamdulillah shekara ta uku ko ciwon kai, to ai baka more ba, domin ai ba a kankare maka zunubi ba, ai baka samu ɗaukar daraja ba. Ka ce kai ba abin da yake samun ka, a'a, to wannan kuma ai ba riba bace gare ka. Inna izamal jaza'i ma izamil bala, girman ladan da Allah zai baka ya danganta ne da girman jarabawarka. Wa inna Allah ta'ala, kuma ka sani ya kai bawa, Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, idan ya so mutane sai ya jarrabe su. Ya so su da ne da ɗaukakar daraja da samun tsira a gobe kiyama. Jaraba da ake ma bakin ka ake ba, a'a, so ake ka sha wuya a duniya don ka samu hutu a lahira. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, dan an jarrabe ka bakin ka ake ba, san ka ake dan ka samu daraja, dan akan kare maka zunubi. Faman radiya, saboda haka me ke gare ka ya kai bawan aka jarrabe ka? Yarda. In ka yarda to sai Allah ya yarda da kai. Faman radiya falahu rida wa man sakhita, amma in kace dan me ban yarda ba, to falahu sukh, sai Allah ya ƙyale ka da rashin yarda ka kaje karata ba lada, kuma jaraba gashi ta zo dole ba yadda kai. Yana daga cikin hikima ƴan uwana ta jarabawa da bala'o'i daban-daban a duniya da Allah yake jaraba mummuni, iqadul qulubil ghafila wa tanbihuha. Ka san mutane daga fala, in ka samu hutu, in ka samu kwanciyar hankali, musamman irin waɗanda suke cikin ni'ima. Yanzu waɗancan da aka jarabe su a ƙasashen Gulf, Khalij da irin ƙasar Saudiya da makamantansu, kaga su ai suna cikin hutu, kuma ba sa tsammanin wani abu zai iya faruwa. Ko a ƙasashen Turawa, saboda suna da arziki, saboda tunaninsu suna da ilimi na kimiyya, suna da kaza. To amma wannan bai hana jaraba ta je musu. Kowa za a jarabe shi, amma abin da ake so a gani shine me in Allah ya jarrabe ka, zaka sallama wa Allah, ka yarda da hukuncin Allah domin ka samu yarda Allah, ko kuma zaka ce a'a. To in ka ce a'a ma dai ba yadda ka iya, jarabawa sai ta zo. Kenan faɗakarwa ce, Kar ka ɗauka cewa shikenan ai kai baka da matsala. A'a, za a jarrabe ka. Tambihi ne gare ka ya kai mai imani cewa Allah yana jarraba bawa. Ba a zo duniya don a zauna haka ba, sai cikin jarrabawa. Dama duniya dai gidan jarrabawa ce. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka duk wanda ya miƙe kafa a duniyan nan yake so imore, yake so ya ji daɗi, yake so, to ya sani ba gidan jin daɗi da miƙe kafa ba ne, gidan jarrabawa ce. Yayi ya zamo ala hadar, akan shiri, akan wato kafa kafa, saboda komai yana iya faruwa. Wanda imanta da lahira, to ga lahira ta zo bai shirya ba. A yanzu da muke magana har yanzu ba iya kididdige adadin wanda suka mutu ba, don ba za a iya ba. A Maiduguri ba za a iya ba, saboda wa zai iya gane gari misali mai mutum miliyan kaza a ce an yi wannan? Kawai wanda ya tafi fata Allah ya sa ya yi shahada a cikin ambaliya, amma babu yadda za ka yi ƙididdige, wani bai shirya mutuwar ba. Akwai masu arziki a wannan ambaliyar ta ci gefe wani ɓangare na unguwar ainihin wato masu abin nan hannu da shuni, GRA kenan. Amma kasancewa su na musamman suna da arziki, ta ambaliyar ta ki zuwa gidajensu, ta ce ɓangare na GRA, kuma duk abin da yake cikin gidajen ya zama an gama da shi. Kamar yadda gidan talaka a unguwannin talakawa aka ruwan ya cinye, haka ya cinye gidan attajirai. Wane ne kenan ya tsira? Shi attajirin ya tsira? Bai tsira ba. So kar ka ɗauka in jaraba ta zo kai banda kai dan kai wane ne. A'a, jaraba ta shafi kowa da kowa. Ka faɗaka, ka yi shiri saboda jaraba da za a yi maka a matsayinka na mai imani, dan ka yi shiri wajen gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Zai iya zamowa mutuwarka a wannan jarabawa ɗin. In ka mutu alhali kana mai imani, to kaga kai riba ce gare ka, ba hasara ba. Lalle cikin waɗannan jarabawa akwai faɗakarwa da gargaɗi ga bayi. Dukkan wanda yake gafalalle ya faɗaka, duk wanda yake gafalalle ya faɗaka. Wato abin da yake faruwa shine yanzu ana magana, kai abin da kake tunani yanzu shine ina ga aini inda nake gidana yana nesa da wani dam, ai in ya fashe ma ba zai ƙaraso wajena ba. Tunaninka kenan, lissafinka. Su wa'incan ai da yake suna kusa da ruwa ne, to ba haka ba ne. Yanzu maganar ruwan nan da ake magana ya cinye kilomitoci, ba wai iya cikin gari ba, ya tafi local government wajen uku yanzu ya keta, ya cinye gonaki, ya cinye gidaje. Kar ka ɗauka cewa ai ni ba zai zo inda nake ba. To in ba ya ambaliya ba, za a yi wani abu, za a yi ruwan sama ba adadi, ba zai sauka gidanka ba. A'a, jarabawar tana iya samun ka. Ka faɗaka ake so, ka gane, ka koma ga Allah, ka nemi taimakon Allah. Mukassiri wanda yake yana sakaci wajen bin Allah ko yana sakaci wajen sabon Allah, to ga aya gare shi. Yanzu wanda ya kwana a wannan ambaliya cikin sabon Allah, Allah ya tsare, a ce ya ambaliyar ta same shi ne na kwance ya saba wa Allah cikin wannan dare, kuma cikin daren ambaliyar ta zo ta tafi da shi, kaga ya tafi a bisa masifa. Akwai mutanen da suke cikin dare suna sabo, zai yi bacci akan sabon Allah kuma ambaliyar ta tafi da shi a cikin wannan. Ya kake tsammani? Yanzu ya tafi direct kenan daga sabo, babu daman ya ce ya tuba, saboda yana bacci ta zo ta tafi da shi. To kaga ya kamata a ce mutum yana faɗaka. Kai ne kasawa wanda ke sakaci wajen bin Allah. Wani watakila bai sallar isha'i ba a daren, ya kwanta yi bacci, shikenan sallar isha'i babu ita, bai yi ta ba, zai je game da Allah haka. Wanda yake mai sakaci ya gyara, shine faɗakarwa game da irin waɗannan jarabawa. Wanda yake mai himma ya ƙara himma saboda yayi fatan ya game da Allah cikin daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Ana kama mutane ne a saukan musu alba'sa wad dharra, cututtuka da bala'o'i, la'allahum yatadarra'un, dan su koma ga Allah su gyara, dan su yi nadama. Shine hikimar jarabawa, dan su gyara, dan su faɗaka, dan ya zamo gargaɗi gare su, la'allahum yatadarra'un, dan su fara nadama suna tuba. Kar ka kalli tsawon kilomitocin da ke tsakaninka da wani waje, a'a, in aka jarabe su yanzu yi maza ka fara istighfari, ka ce Ubangiji na tuba, saboda zai iya zamowa kai ma a jarrabe ka da wani abin, ko da ba ambaliyar ba, wani bala'in baya zuwa. To sai kai maza in kaga an jarrabe wasu, maza kai ka fara istighfari, ka fara gyarawa. Ƴan uwa musulmi, irin waɗannan bala'o'i da Allah ta'ala yake saukarwa ga mutane da jarabawa, lalle ya kamata ya zama faɗakarwa ga mai imani wajen gyara imaninsa da yin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da sallamawa ga ƙaddara Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan da kuma al'akhdhu bil asbab, riko da sababi, riko da sababi.
Da yawa daga cikin abubuwan da suke faruwa akwai sakaci wanda yake haifar da barna in ta zo ta ƙara haɓaɓɓaka. Kun ji labari cewa an sanar a garin Maiduguri cewa za a yi ambaliyar, an faɗa har ma aka ba da wasu kwanaki. To amma da aka faɗa, idan ka duba taswira ta garin Maiduguri, me aka yi na ɗaukan matakai mutanen da ke hanyar ruwa, tunda an san inda ruwan yake misali, sai a fara tunani, to da ruwan nan zai ɓarko ta ina zai bi, ina zai, tunda an faɗa akwai wanda suke da unguwanni a kwari kuma hanyar ruwa ce, akwai wanda suke da unguwanni a bakin rafi, a bakin abin nan, akwai wanda suke ruwan yana daidai hanyar da zai biyo, kamar hanyar jami'ar Maiduguri ta inda ruwan ya taho, ko asibitin abin nan koyarwa na Maiduguri, kaga ta nan ruwan ya taho, amma su ai kaga a tudu suke, amma duk da haka ruwan ai ya biyo ta kansu ya cinye duk wannan guraben. Kaga ashe al-akhdhu bil asbab, riko da sababi baya cin karo da mai da kaddara. Wannan kuma wani abu ne muhimmi da ya kamata mu kula da shi. Hukuma ta sanar cewa akwai tunanin wannan dam ɗin zai iya ɓallewa, an sanar. To wane mataki aka ɗauka a hukumance da kuma a ɗaiɗaiku? Duk yayin da aka faɗi magana dole mutum ya fara tunani. Wannan kuma yake nuna mana irin waɗannan abubuwa ba wai aikin hukuma kaɗai za a sa mata ido ba, kai ma abin ya shafe ka. Kamar yadda na bayyana, akwai unguwannin da ke kwari, hanyar ruwa ce, unguwanni ne kuma mutane kuma dubun da wata a wannan gurabe, wanda ruwan duk ya zo ya tafi da su. Kaga kenan irin waɗannan abubuwa yana sa mutane su ƙara faɗaka. Hukuma ta ɗau matsayinta da abin da za ta iya, mutane ma su ɗauki abin da za su iya. Daga cikin irin abin da yanzu ake ta faɗakar da mutane, a yi aikin gayya, a gyara hanyoyin ruwa. Za ka ga mutane suna gina gidaje na miliyoyin kuɗi, amma su yi hanyar ruwa, su gyara hanyar ba za su yi ba. Saboda me? Kowa kan shi isa ne. Tammani aini gidana yana kan tudu, tunda al'ada shine za a yi tudu in za a yi gida, in ma ruwa ya zo ba zai ci ni ba, tamanin su kenan. Amma yanzu da ambaliya ta zo bata cinye su ba, su masu arzikin, masu manyan gidajen, ta cinye ta musu ta'adi. Kenan yana da kyau irin wannan, ba wai kullum a kallon gwamnati kaɗai ba. Kai idan kana da irin wannan cikin yanayi ɗin na cewa komai zai iya faruwa, me kai wa kanka dan ba wa kanka kariya? Yanzu kai tamani kake hukuma ce za ta yi maka komai a ƙofar gidanka da zo ta yi maka kwalbaci, ta yi maka kwatami? A'a, ba haka ba ne. Wannan aikin ku ne, ku yi wa kanku da kanku. Kuma wannan ɗabi'u na mutanenmu wanda yake marasa kyau, ɗabi'u ba masu kyau ba, cewa mutum zai iya cire kuɗi miliyan 100, miliyan 500 ya yi gida, amma ba zai iya gyara titin da yake zuwa gidansa ba. Yana da mota ta miliyan 60, miliyan 20, miliyan 10, amma haka zai shiga cikin wannan layin mara kyau cikin ruwa, duk da haka ba zai damu ya gyara ba. Sai kai ta mamaki, wanda irin mutane ne mu wannan. Kuɗin da ka zuba miliyoyin nan, to ka gyara hanyar da zaka shiga gidanka ba. Kai abin nan, idan maƙocinka ya ki, ko haɗu da wanda za ku yi mana dan amfanin kanku. Me yasa zaka ce ni ba zan yi ba sai kowa ya yi? In kana da dama ka yi mana. Hanyar ruwa da kuke da shi, gwamnati za ta kawo muku ma'aikata su yashe muku a cikin unguwanninku, ko za ku yi abinku. Akwai abubuwan da ya kamata ku za ku yi riko da sababi. Gine-gine da ake marasa kyau ba laifin hukuma ba ne, laifinku ne. Cin hanya da ake yi, a tare hanya, a yi gini akan hanyar ruwa, laifin wa? Laifin ku ne ko talakawa. In masifa ta zo, kar ku ɗora hukuma wannan, tana da nata laifin a ɓangarenta tun daga aikinta, amma kuma kuna da naku. Al-akhdhu bil asbab, kar ka ce in abu ya zo a ce ai kaddara ce, eh kaddara ce, amma kai ne kai domin fuskanta wannan kaddarar. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da zai shiga Sham, aka ce ana annoba, aka kawo masa labarin hadisi cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tadda ana annoba a wani gari, kai in shiga garin, in daga waje yake, dan ciki kuma kada i fita. Sayyidina Umar ya je zai shiga ƙasar Sham, sai ya juya zai koma Madina. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya Umar, atafirru min qadarillah? Kaddara kake tsoro? In Allah ya rubuta mutu ba za ka mutu ba, shi yasa ka koma? Sai ya ce, nafirru min qadarillah ila qadarillah. Yace ai duk kaddara ce, waccan ma kaddara ce, wannan ma kaddara ce. Mun guje a wannan kaddara domin mu je mu koma cikin wata kaddara. Eh, kaddara ce tabbas, amma kai ne kai domin fuskantar yanayin da kake ciki. Ai Allah ya sanya ma sababi yin abin da ya kamata. Ta yaya za ka zo ka yi gini a hanyar ruwa kuma ka ce ruwa ba zai nemi hanyar da zai fita ba? Ta yaya za ka zo ka yi gini a rafi, a hanyar abin nan inda kogi yake ko inda abin nan, kuma ka zo ka ce in bala'i ya faru ka ce kaddara ce? Kai ne ka hukunta abin da ya zamo sababin kaddarar.
Dan da kayi abin da yake riko da sababi wanda Allah ta'ala ya sunnanta mana a duniya, da shi kenan sai ka zauna lafiya. In haka ne ka ƙi cin abinci mana, in ka ji yunwa ka ce ai Allah ne ya kaddara, saboda haka in Allah ya kaddara koshin zan koshi, kar ka ci abinci mana, amma ai sai ka ci. To kowane abu yana da sababi. Saboda haka mu yi riko da sababi wajen me mu ɗaiɗaiku mu yi abin da ya kamata wajen inganta zamantakewar mu a rayuwar mu. Sannan hukumomi su sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaura nauyi a kansu na kula da hakkin talakawa. Muna sake nanatawa ga shugabanni, ko su sani ko kar su sani, za su je tsaya a gaban Allah. Kowane ɗaya daga cikin talakawa sai ya barranta da cewa bai da hakki a wajen shugaba kafin ya shiga aljanna. Kowane ɗaya, gwargwadon talakawanka, gwargwadon hisabin da za a maka. Sai da Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana Madina amma yana cewa ina jin damuwa kada a ce a ƙasar Iraki, ka duba rata tsakanin Madina da Iraki, a ce an samu wata taguwa ta yi tuntuɓe saboda hanya ba ta yi kyau ba, ni za a tambaya a ce me yasa ya Umar baka gyara mata hanya ba? Wannan ana maganar mutanen da ba shekara 1000 baya. Raƙumi fa, hanyar raƙumi, ba hanyar mota ba, hanyar kaza ba hanyar. Yanzu irin wayannan abubuwa a yanzu da muke magana ana sanar da mu cewa akwai barazana cewa jihohi 11 a Najeriya akwai barazana ambaliya. Saboda me? Ƙasar Kamaru ruwa ya yi yawa, za ta sako ruwa daga wani dam ɗinta ita ma, wanda galibi dama daga can yake tahowa. To misali ana wannan magana, kuma dama kafin wannan, tun kafin damuna bana an faɗa cewa bana za a yi ruwa mai yawa, ana kintace, ana hasashe. Saboda haka a riƙi sabubba na salama da lafiyar al'umma, a yi abin da ya kamata. Shin hukumomi sun yi hakan? Shin an yi abin da ya kamata wajen ana da ma'aikata da ke auna ƙarfin ruwa da yawan ruwa da taruwarsa da ƙoƙarin ba shi yi masa hanya da makamantansu? To shugabanni sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala duk wanda ya rasa ransa a nan hakkin shugaba ne, sai an tambaye shi a gobe kiyama. Duk wanda ya rasa kwandalarsa guda ɗaya sai Allah ya tambaye shugaba. A wannan masifa da ta faru a Maiduguri an yi asara ba kaɗan ba, kamar yadda na faɗa, ba za a iya kintatar rayukan da aka rasa ba. Dukiya Allah kaɗai shi zai san adadin abin da aka rasa. Gadoji da ke cikin gari duk sun karye, gidaje na talakawa kai har da na masu hali, an samu asara ta babu adadi. Dukkanin wannan ya faru ne saboda ɗabi'a ta ɗan adam na miƙe kafa da kuma gafala, bayan Allah ya riga ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna 'alaiha wa hum anha ghafilun. Nawa Allah ya sanya aya a sama da ƙasa dan ya zamo maka wa'azi, in ka gani ka yi ƙoƙarin shiryawa dan fuskantar komai na iya faruwa. Amma sai Allah ya zargi waɗannan ya ce yamurruna anha wa hum anha ghafilun, gashi suna wucewa suna gani amma sun gafara, kamar ba a yi ba, kamar ba a yi musu wa'azi ba. To ya kamata a ce muna ɗaukan izina da abin da ke faruwa na wato wayannan kawaris da kuma masifu da ke faruwa, cewa wa'azi ne gare mu na cewa mu kasassu ne, mu koma ga Allah, mu gyara halayenmu, mu nemi taimakon Allah. Sannan Allah ya sanya mana sababi, mu yi riko da sababi, mu gyara inda muke zaune, mu kula da zamantakewa, mu kula da abin da za mu yi na gine-gine. Akwai hakki na hanya, akwai hakki na makota, akwai hakki na gari. Kar ka zo ka ce za ka yi gini ka cutar da makotanka ko ka yi abin da zai cutar da 'yan uwanka musulmi. Sannan waɗanda suka mutu a wannan ainihin wato ambaliya, mune musu fata cewa su zamo cikin shahidai, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abi Huraira. Manzo Allah ya ce ash-shuhada'u khamsa, shahidai mutum biyar ne. Al-mat'un, wanda ya mutu a cikin annoba shahidi ne. Al-mabtun, wanda ya mutu da ciwon ciki shahidi ne. Al-ghariq, wanda ya mutu a ambaliya, ma'ana ya nitse a ruwa, shahidi ne. Wa sahib al-had, wanda gini ya faɗo masa ya mutu shahidi ne. Wa shahidu fi sabilillah, da wanda ya je yaƙi domin kare addinin Allah ya shahada shahidi ne. Waɗannan dukkaninsu shuhada'u ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu duk wanda ya mutu a wannan ambaliya ya zama ya samu wannan daraja ta shahada, Allah ya yafe masa kurakuransa. Sannan wannan abu da ya faru tabbas Allah ne ya hukunta shi, amma kamar yadda muka faɗa, dole a ɗau mataki na gyara a ɓangarori guda biyu, ɓangaren gwamnati da ɓangare na talakawa. Akwai amana a wuyayen shugabanni na cewa duk abin da yake faruwa akan talakawa Allah zai tambaye su, kamar yadda na bayyana. Manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, duk abin da shugaba yi sakaci wani abu ya samu talakawansa, to ya sani cewa Allah sai ya tambaye shi. Hakkin talakawa na lafiyarsu, amincinsu, duk abin da yake maslahar rayuwarsu yana wuyan shugaba.
Shine nauyin shugabanci, sai su kula da wannan. Tabbas shugabanci yana da daɗi, ana samun abin duniya, ana samun matsayi, to amma ba iya wannan kenan ba. An samu matsayi da abin duniya shekara dubu nawa ake yi, gashi sun tara ɗin, sun tara ɗin, sun tara ɗin, wanda suka tara ina suke yanzu? Ba sa nan. Kuma suna nan za su amsa tambaya a gaban Allah gobe kiyama, hakkin talakawan da suka yi abin da suka yi na sakaci, kuma har ainihin wata illa ta samu talakawansu. Saboda haka gargaɗi gaskiya ga masu kwaɗayin shugabanci cewa ku sani akwai nauyi a wuyanku, da waɗanda ma suke da hannu a shugabancin, suke shugabancin a yanzu, su sani cewa Allah ta'ala zai tambaye su. Saboda haka sai iya ƙoƙari wajen gyara maslaha ta talakawansu. Kuma waɗannan dam dam da ake da su a ko'ina, ana gargaɗin cewa ai ƙoƙari a gyaggyara, wannan hakki ne shugabanni. Abin da yake hakkin mu kuma talakawa, mu yi ƙoƙari mu gyara magudanan ruwa a cikin unguwanninmu, hanyoyi da suka lalace wanda muke iya gyara mu gyara, mu haɗu mu yi wa kanmu gata mu gyaggyara. Wannan shine abin da ya kamace mu. Sannan kuma mu mai da al'amari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na ƙarshe shine ƴan uwanmu in sun shiga matsala ya kamata mu riƙa tunawa da su da addu'a da kuma taimako. Alhamdulillah, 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 lalle an samu taimako ba ƙarami ba ga mutanen Borno, sai dai kuma har yanzu suna cikin matsala, saboda ai taimakon ana samun biliyoyin taimako, amma har yanzu tukuna ai ba a fara tsara yadda ma tukun, har yanzu wani ɓangare na garin ruwa ne a ciki. Sannan talaka suna makarantu, suna zube a filin Allah, suna neman inda, tunda ba ka da abin da zaka dafa abinci, ba ka da gida asalan, sai dai a dawo a kama a ce mutum 100,000 kaza sai an dawo an kama su. Kaga aiki ne wanda yake ba ƙarami ba, har yanzu suna cikin halin abin nan. Sannan ba wanda ya fita da wani abu daga gidansa, mafiya yawa banda rigar da ke jikinka sai abin da mutum ya iya ɗauka in zai iya, ba abin da aka fita da shi. To suna buƙatar taimakon mu tabbas, ba wai iya wanda ake yi mu ce ai mun ga ana yi ba, mu ma mu yi namu. Kuma shine amfanin ƴan uwantaka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu taimaka kowa ya ba da nashi gudunmawa. Kuma shi ba da gudunmawa ba a duba yawa, ana duba niyyar ka ne cewa ƴan uwanka kai tunawa. Saboda haka kake fata Allah ya yi musu wannan damuwa, sababin kwandalar kaɗai da ka bayar, ko riga kaɗai da ka bayar, ko ƙwayar hatsi da ka bayar dan ɗan uwanka ya fita daga cikin wannan matsala. Fatan ka kai ma Allah ta'ala ya kama ka wanda zai kama ka ɗauki yayin da kake da buƙatar agaji. Mu taimaka musu. A satin da ya wuce an haɗa taimako, har yanzu kuma ana haɗawa a masallatai da dama. Mu haɗa sannan kuma mu bayar domin a kai wa 'yan uwanmu, Allah ta'ala ya yaye musu dukkan damuwa. Waɗanda suke ba su lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya, wanda suka rasu Allah ta'ala ya gafarta musu ya sa su yi shahada. Sannan kuma mu da muke nan Allah ya tabbatar mana da aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ya yaye mana dukkan damuwa. 'Yan uwanmu da suke cikin damuwa a ko'ina, a ƙasashe ko kuma yankuna jihohin da ake cikin ainihin wato tsoro, Allah ya amintar da su ya yaye musu dukkan damuwa. Inda aka yi ambaliya ko ina ne Allah ya mai musu da alkhairi. Sannan kuma 'yan uwanmu da suke Falastin kar mu manta da su, har yanzu suna cikin damuwa, ana kashe su har yanzu da muke magana ba ƙyale su ba. Mu yawaice musu addu'a, kada mu manta kullum in muna tuna su mu tuna kawunan mu suna cikin masifa, mu yi musu addu'a, mu kuma Allah ya kare mu daga abin da ainihin yake samun irin waɗannan ƴan uwa namu. Allah ta'ala ya kai musu aminci da kwanciyar hankali. Allah ta'ala wannan azzalumai da suke cutar da su, ya Allah ka san sai Allah ka ɗau mataki a kansu. Ya Allah ka ɗau mataki akan wannan Yahudawa azzalumai. Allah ka sauka musu dukkan bala'i wanda zai shagaltar da su su ƙyale musulmi. Allah ƙasar mu ka zaunar da ita lafiya, kamar mu damuna mai albarka. Allah ta'ala abin da aka yi asara a irin waɗannan bala'i, Allah ka mayar da alkhairi ga wanda suka yi asara. Ƴan uwanmu da ba su lafiya, Allah ta'ala ka ba su lafiya.